Hamshakiyar uwa kashi na 20. Da safe bayan na gama komai, na je na sake rusunawa gaban Hajiya. Na ce dama na zo ne in ji ko in shirya. Ta dube ni, kin faɗa wa mijinki? Na ce tun jiya ya ce in kin amince sai in je. Ta ce to yau kun gaisa da shi? Na ce a'a. Da sauri ta ce to saboda me? Mijinki baya gari? Amma baki kira shi ba. Na duburburce na ce na kira bai ɗaga ba ne, shine na aika mishi saƙo. Ta ce karanta min saƙon in ji. A zuciyata na ce iko sai Allah. Na ɗauki wayar na fara karantawa. Fatan ka tashi lafiya. Na kira ba ka ɗaga ba. Na san kana cikin uzuri, dama dai zan gaishe ka ne. Fatan zaka dawo lafiya. Allah ya ba da abin da aka je nema. Ta dube ni ta ce amin, kin kyauta sosai, ki yi ta yi wa mijinki addu'a. Sai dai ba irin ɗan sunan nan naku na zamani yadda zai ɗan ji sanyi da irin 'yan kalamai haka masu daɗi. Na sunkuyar da kai, Hajiya dai son kanta ya kai inda ya kai. Na faɗa a zuciya, a fili kuma na ce zan gyara insha Allahu. Ta ce yauwa ai a gyara ɗin gaskiya. Ki je ki shirya sai direba ya kai ki. Ƙarfe nawa za ki dawo? Cike da murna na ce duk lokacin da kika ce. Ta ce ki zama cikin shiri daga ƙarfe 2 zai koma ya ɗauko ki. Ina fita falon na sheƙa da gudu ɗakina har da rawa ina ɗiban shoki tsabar murna. Na shirya tsaf cikin shigar atamfa, gaskiya na ɗan ciko komai nawa ya ɗan ƙaru. Na fito falon Hajiya na zauna a gefe, ta dube ni. Antin Zumuɗi, har an shirya kenan? To in ga jakar me zaki kai wa ummar taki? Na ce miƙa mata tare da faɗin ba komai, zan dai je in ganta. Ga mamaki na sai na ga ta caje jakar, sai yar hoda ta ce sai tishu. Ta miƙo min jakata, sannan ta ce haka zaki gidan hannu rabbana? Na ce to ai Hajiya ni bani da abin da zan basu. Ta ce ai abin kunya ne kina auren mai kuɗi kamar Shamaki amma ki je gida hannu na dukan cinya haka. Ba daɗi ai kyan shi a ce kin je jakar nan cike da kuɗi, duk wanda ya halarci taron sai ki bashi wani abu. Take zuciyata ta faɗa min cewa Hajiya tana da wata manufa a maganarta. Na ce to ni kuwa Hajiya ina zan samu kuɗi har in yi hakan? Ta ce ga mijinki da kin kira shi sai ya tura miki ta account, ku biya da direba ki cire. Ku biya da direba ki cire. Na sunkuyar da kai ina ta nazarin maganar Hajiya, duk da cewa sak ta yi maganar kamar daga ranta, amma sai na ji a jikina cewa Hajiya tana sane ba domin Allah ta yi wannan maganar ba. Ta katse min tunani da cewa ki kira shi mana. Na ce Hajiya ni ko account ɗin ma bani da shi, kuma ban da haka ma yaya za a yi yana irin wannan wahalar ko isasshen lokacin kansa bayi da shi, amma sai in kira shi ya bani kuɗi, ba tausayi kenan. Inda a ce haka ake yi Hajiya da ba a kawo haka ba. Mu gode da irin ɗawainiya ta kai abinci, Allah ya saka a mizani. Kuma suna ta godiya su Umma da Abba. Ta zura min ido can ta ce shikenan ki shiga ɗaki na, za ki ga wata leda a saman gado na ki ɗauko min. Na ce to. Na miƙe, ita kuma ta ɗauki waya tana kiran layin direba. Yau ne ranar farko da na fara shiga ɗakin baccin Hajiya. Wani mugun ƙamshi ya bugi hanci na, sai dai ban tsaya kallon komai ba domin ina tsoron ko akwai kyamara, amma fa ɗaki ne na alfarma. Na durƙusa na miƙa mata na ce gashi. Ta ce to tunda kin ƙi tambayar shi, ni ga tawa gudunmawar nan ki bata, Allah bata lafiya. Na faɗa miki tun daga ƙarfe 2 sai ki shirya ki jira zuwan direba har ya zo a bar shi, kar ya zo a bar shi ana yana jira. Na ce sanyi duk yadda kika ce, Allah ya saka da alkhairi. Zan yi duk yadda kika ce. Na fito ta sa Juma ta ɗauki ledar ta kai mota sannan na fita. Sai da na tabbatar gani zaune a mota sannan na kira Jamila ta wayar Umma na ce gani a hanya. Sai na ji ta kwashi ihu da murna. Na gashewar na jefa a jaka. Sannan na buɗe ledar in ga abin da ke ciki. Turmin atamfa guda biyu sai wata farar envelope. Na buɗe, kuɗi ne 'yan 200 rafa ɗaya. Tabbas zargina ya tabbata, Hajiya latsa ni ta yi. Tabbas sai na zama mai kula domin na fuskanci Hajiya ta iya latsin basira. A bakin lungun gidanmu ya tsaya, ya fito ya buɗe min ƙofa, sannan na fito ya amshi ledar ya biyo ni. Kamar na taka da gudu in isa gida, ban ko tsaya amsa gaishe-gaishe ba. Na nufi ɗakin Umma da gudu, tana zaune a kan gado sanye da atamfar ankon bikina. Na zauna bakin gado, na kama hannunta. Ina sannu Umma. Sai fara'a take yi tana kallo na. Na gaishe ta na tambayi jiki, sannan na gaida sauran mutane. Sai faɗi take yi amarya tubarakallah. Umman Amina ta ce ya surukarki kuwa? Ai mun taho muna hirar wannan mata tana da kirki kuwa. Na yi murmushi na ce tana da kirki sosai kuwa. Na ɗauko leda na ce gashi mata ce a kawo wa Umma. Nan fa kuma aka shiga yaba mata. Jamila ta kama hannuna.
Muka shiga ɗakin mu na da muka zauna. Ta ce, "Yayi baby, wai dan Allah kina da ciki ne?" Na ce, "Ke Jamila, yaushe kika zama haka?" Ta ce, "Ba wai yaushe na zama haka ba ne, kin san dai ni ce abokiyar shawara." Na ce, "Bani da komai, me kika gani?" Ta ce, "Kin yi kyau." Na ce, "Dan ma baya samun zama Jamila, kin san ko hira ba mu taɓa yi ba, amma kar ki faɗa wa Umma." Ta ce, "Kamar yaya ko hira baya kwana a gidan kenan?" Na bata labari daidai da fahimta ta. Ta ce, "To kin san me zaki yi?" Na ce, "A'a." Ta ce, "Da rana ki sha bacci, da dare ki tashi ki dire ki ce ba kya jin bacci, shi ma ki tsare shi da hira." Na ce, "Gaskiya Jamila kina da kwanya, amma kuma zan tausaya mishi ai, in har zai je da rana ya sha wahalar kasuwa, dare kuma in hana shi ya huta." Ta ce, "Hajiyar ta rage mishi lokacin lissafin da ranar ko da daddaren mana." Na ce, "Jamila kenan, zan gwada, Allah ya sa dai kada hakan ya zama wata matsalar a gidan. Kin san komai a gidan ɗan ƙa'ida ne." Jamila ta ce, "Amin, insha Allahu ba wata matsala. Yanzu dai na san za a canja miki waya, ina riƙon taki, ko ki bani 'yar 5,000 in sai mai botura." Na ce, "Ina na ga kuɗin da zan baki? Kin san Allah banda kuɗin nan da baba ya aiko ki kika karɓa, da sai in ce miki ni ban taɓa ganin takardar kuɗi a gidan nan ba. Shi kanshi ban taɓa ganin kuɗi wai yau gashi a hannun shi ba." Jamila ta saki baki tana kallo na. Dama duk kirarin kuɗin ba su a zahiri kenan, suna ɓoye a banki. Na ce, "To ƙila hakan ne." Ta ce, rannan wata 'yar ajin mu tana labarin gidan Zina da irin dukiyar da ke danƙare a gidan, wai 'yan uwansu ne. Na ce mata ni yayata a gidan take aure. Da farko ta ƙaryata, wai ɗan Alhaji Baita ba zai auri 'yar gidanmu ba. Shiru na yi mata sai da wasu 'yan ajinmu suka tabbatar mata shine ta yadda. Ta ce gaskiya ta dangwalo. An ce gidan suna da ɗakin kuɗi, ko ƙananan yaran gidan sai dai su shiga su ɗiba. Sannan maka duk wata. Na kwashe da dariya na ce, "Kai mutane, Allah ya kyauta." Jamila ta ce, "Dama ni na musa wannan lamarin, amma ina kokonto." Na ce, "Bari dai zan tambaye ki in ji, tunda na san dai ke yanzu kin san komai." Na kawar da zancen da faɗin, "Tashi ki raka ni gidan su Zuhura mu gaisa da su." Umma su Zuhura ta ce, "A'a, ga fa amare." Muka gaisa, ta tambayi Hajiya. Na ce tana lafiya, duk ta ce a gaida ku. Ta ce, "Ai wannan mata daga gani zaki sha ɗani a gurinta. San mace ba rahama, magana ma da ƙyar ake yin ta, ita dole ga mai kuɗi." Na ce, "La kuma Umma sauƙin kai ne da ita, dan baki zauna da ita ba ne. Hajiya ba ruwanta wallahi." Ta taɓa baki, "To kenan mu ta wulaƙanta." Na ce, "Ta yi muku wani abu ba daidai ba ne?" Ta ce, "Ko da yake ke kina rufe radda muka kai ki, kallo ma ba mu ishe ta ba. Bare washe gari da muka koma." Na ce, "Ikon Allah, kila dai ko mutane ne suka mata yawa, kin san sha'anin taro." Haka dai na yi ta kare Hajiya, domin ko iyayena ba zan bari su ji sirrin zamana da Hajiya ba. Kar in ɗaga musu hankali ko kuma su zo suna jin haushinta. Jamila ma sai da na yi mata kashedi domin kar ta faɗa, na san kuma ba za ta faɗa ba. Muka dawo ana ta raha, duk wata budurwa ta lungunmu da ta ji labarin na zo sai ki ganta wai ta zo mu gaisa. Kamar yadda Hajiya ta ce daga ƙarshe daga ƙarfe 2 in shirya, haka na yi. Ina yin azahar na shirya ina jiran direba. Jamila tana ta mita wai maimakon in kai dare. Na ce ana wanke tukunya don tuwon gobe ne, ba zai yi in wuce lokacin da aka bani ba. Da na ga 3 ta kusa na kira Hajiya na gaishe ta cikin girmamawa, na haɗa ta da Umma ta yi godiyar saƙo. Sannan na tambaya ko direban ya iso. Ta ce aka ta aike shi ne, in ya dawo zai zo. Sai 5 da wani abu ya iso, muka kama hanya zuwa gida. Umma dai citta da daddawa ta bani wai in kai wa Hajiya. Na kai mata, na ce in ji umman mu. Ta ce, "To an gode, je ki kai wa Juma." Na kai mata kicin, ta ce, "Amarsu an sha gida. Kin dawo da wuri, ko Hajiyar mu ce ta baki lokaci?" Na yi ɗan murmushi na ce, "Sai an jima." Ta yi ɗan murmushi, na ce, "Sai an jima." Ta ce, "Kin ga a nan babu wannan na'urar, hakan yana ɗaya daga cikin abin da zai sa Hajiya in ta barki ki zo nan ɗin." Na ce kalle ta, ban yi magana ba. Ta ci gaba da faɗin, "Ko da yake jimawarki a nan shi ma abin tuhuma ne a gurin Hajiya." Na yi ‘yar dariya na ce, "Baba Juma, kina da abin dariya wallahi." Ta ce, "'Yar nan da baƙin wayo kike, kin ƙi bara don kar in ce kin yi munafurcin Hajiya ko? To sha mutumin ki. Hajiya ba ta amsar magana sai da hujja, da bugar cikin ki zan ba bugar cikin ki zan yi ba." Na ce, "Ni Baba Juma bana ganin irin waɗannan zantuka, bana gane irin waɗannan zantuka." Ta ce, "Ba wani ba kya ganewa, daga ganin waɗannan wayayyun idanuwan naki kar kike kallon kowa." Ni dai na fice zan nufi gefe na. Zan fice.
Zan nufi gefe na. Hajiya ta ce ba sa ciki ne na ga kin jima? Na ce suna ciki, mun yi magana ne. Ta ce to madalla. Ƙarfe 12n dare ina kwance a tafkeken gadon Shamaki ina ta ninkaya. Ina son in gwada hikimar Jamila ne in tsare shi da hira. Na ɗauki wayata ina shirin tura masa saƙo cewa yau dai ina jiran sa, hira nake son mu yi. Sai kawai na ga saƙonsa kamar haka: "Baby, ban samu dawowa ba, ƙila ma ba gobe ba, amma zan sanar da ke in zan dawo. In kin kira ni ba za ki same ni ba, amma zan kira ki a duk lokacin da na samu dama." Na karanta na sake karantawa a fili na ce to fa, ni wai dama wannan ne auren da mata ke cewa Allah ya kai su gidan hutu su yi aure su huta. Gaskiya kam ina hutawa in dai bacci da cin abinci da nama shine hutu. Na sauka a gadon na nufi ɗakina na kwanta. Ban sake ji daga mijina ba sai bayan kwana 2. Ina zaune shiru, zama ya ishe ni. Na tashi na nufi sashen su Mubina, sai ina jiyo hayaniyarsu a wani guri. Na bi hanyar sai na riski wani ɗan gurin shan iska da 'yan rumfar gargajiya. Ga lilan yara, sannan gurin akwai ni'imar bishiyu suna ta wasa can can kan wata kujera. Azima ce tana karanta wani littafi na Hausa. Na ce Azima, kuna nan kuna shan iska kenan? Ta dawo ta kalle ni haka sama sama ta ce um. Ta mai da kanta ga karatun. Na isa gurin su Mima na ce ku daina wasa, ku zo in koya muku karatu. Kuna so? Duk suka ce eh. Suka biyo ni. Na ce mu je ɗakin karatu ku inda antinku ta lesson take koya muku. Ni na Islamiyya zan muku. Muna tsaka da karatu, daga izifi 2 muka fara zuwa ƙasa. Sai waya ta yi ƙara. Na ɗaga da sauri, ganin Shamaki ne. Na yi sallama na ce sannu. Ya amsa tare da faɗin baby, gaskiya ki sa min sunan kafin na dawo. In kin ɗaga waya sai dai ki dinga wani kame kame abin da zaki kira ni da shi. Na ce to zan nemo, amma ka taya ni mu zaɓa. Muka gaisa ya ce abubuwa na sai kin yi haƙuri kin ji, ina son ki fa baby, kar ki zata ba na son ki. Na ce na sani. Ya ce yanzu kina ina? Na ce ina nan tare da yarana. Ya ce to haɗa ni da su. Na dubi Mima na ce ga daddy. Ta amshi wayar tana murna ta ce daddyn mu, yaushe za ka dawo? Ya ce duk lokacin da na gama abin da ke gabana zan dawo. Ta ce a kawo mana tsaraba. Ya ce to ba Mubina ita ma mu gaisa. Ta amsa ta ce daddy, ga mu a gurin momi muna yin karatun Kur'ani. Momi ta iya karatu mai daɗi. Ya ce to ku dage ku yi sosai, zan kawo muku tsaraba. To za ka kawo ma momi ma? Ya ce eh, ita momi ai babbar tsaraba zan kawo mata. Sabuwar baby kuna so? Ta ce muna so. Daddy ya ce to ana a ba Anisa ita ma. Sun gaisa kafin daga bisani na amsa. Ya ce sannu malama baby, Allah ya ba da sa'a. Na ce wai yaushe zaka dawo ne? Ni fa na sai na yi shiru. Ya ce faɗa min kin yi me? Kin ƙosa in dawo? Na ce eh. Kina kewata kenan? Na ƙara ƙasa da murya na ce eh. Ya ce to zaki daina jin kunya ki yi min duk abin da na ce ki min? Ina so? Na ce amma ban da ɗayan. Cikin shagwaɓa na yi maganar. Ya ce wanne a ciki ne ba kya so? Na ce ba na ce maka ina jin ƙyama ba? Ya ce shikenan, ni kuma shi na fi son shi. Zan koya miki amma ki daina jin ƙyama. Banda abinki baby, akwai wani abu da zai baki ƙyama a tare da ni? Na ce kaga akwai yara dama zaka kira anjima. Ya ce yanzu na ɗan samu dama baby. Na ce to zan yi. Ya ce kin ɗauki alƙawari? Na ce zan dai yi ƙoƙari in ga ko zan iya. Ya ce to ki shirya, na faɗa wa yara zan zo da tsarabar bebin mu sabuwar jaririya. Kin shirya? Na ce duk yadda Allah ya yi, fatan mu dai mu samu masu albarka. Ya ce amin. To bari in barki ku yi karatun ku ko? Na ce to na gode. Cikin dare ina bacci kiran shi ya tashe ni. A tsorace na ɗaga wayar. Ya ce na san kin yi bacci kuma na yi laifi na tashe ki. Gobe zan dawo baby, a matse nike, gida zan wuce, don Allah ki shirya. Na ce to ba damuwa. Da safe da na je gaida Hajiya na ce mata gashin kaina yayi datti, ina son in je gurin wankewa. Ta saki ɗan murmushi, mijinki zai dawo ko? To haka yana da kyau. Ina ki ke wankewa? Na ce sai dai ko in yi wa maman Iman magana wadda ke min a gida ne can unguwarmu. Ta ce ba damuwa zan faɗa mata sai direba ya kai ki. Na ce to. Na koma ɗaki ina mamaki. Tun 8 aka ce in fito, aka kai ni wankin kai, aka min baƙin lalle, zuwa 11:30 na zama tsaf. Sai da na dawo na karya, Hajiya ta dama wani abu a cikin madarar shanu ta aiko min. Cikin ikon Allah na shiga ban ɗaki zan yi alwala azahar sai ga baƙon mata ya riga shi zuwa. Na zaro ido. Kai tsaye gida ya nufo lokacin ƙarfe 1, don haka ya aiko da kaya ya shiga masallaci.
Tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki haka na koma. Falon Hajiya na nufa lokacin da Juma ta zo, ta ce Hajiya ta ce a sanar da ni mijina ya dawo. Har zan ce ki ce ina yi masa sannu da zuwa, sai na ji Juma ta yi wata magana. Ta ce ke ma dai makar sauran ce a faɗa masa kina yi masa sannu da zuwa. Masa sannu da zuwa. Na ce a'a, ina zuwa dai zaki ce Baba Juma, Baba Juma yayi mijina zai dawo tafiya da kwanaki, a kira ni kuma in aika da saƙon sannu. Ta ce ashe dai kin san kanki. Ta fice. Wannan ɗin duk cikin jarabawa ce. Kina gani kamar ba gaske ba ne ko? Ban ce komai ba ta fice. Na tashi na je gaban madubi, na duba leshin jikina yayi kyau. Na shafa jan baki, na ɗaura ɗan kwali, na baza gashin zuwa kafaɗata tunda na san yana son gashin. Na fesa turaruka sannan na nufi falon Hajiya cikin taku irin na matar so. Yana zube gaban Hajiya kamar zai mata sujjada. Nan kuma ga Juma na ta fito da kulolin abinci. Wani daɗi na ji ya rufe ni da na gan shi. Na nufe shi ina fara'a, ina faɗin sannu zuwa, ka sha hanya. Ya zuba min ido har na zo kusa da shi na tsugunna. Ya ce ba zan amsa ba sai na ji sunan. Na kalla Hajiya sannan na fara gaishe shi. Ya amsa tare da kai hannu ya shafi gashina. Na sake kallon Hajiya da sauri sai na ga ita murmushi ma take yi. Na zauna sannan na ce ko in saka maka abincin ne? Ya ce da kin kyauta, amma fara bani ruwa. Na buɗe murfin robar ruwan na cika tambulan na miƙa mishi, sannan na ce wani abincin zaka ci a ciki? Ya dire kofin ya ce duk abin da kika ga ya dace baby, ni zan ci. Na kuma kallo Hajiya, yanzu kam idanuwanta suna kan talabijin, amma na tabbatar kunnenta yana tare da mu. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.